Ga tsinanne Muslim da ya ruwaito hadisi, shi wancan karantawa ai. Tsinannen wa gashi Muslim, yanzu inda Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba, wallahi al'umma musulmi tuno wannan magana ma ba za su yi ba. Ha, to ga asalin tsinanne sai ka riƙa tsinewa wani wanda ya zo ya karanta hadisin. Tsinannen wa ga yanan Muslim. Wallahi azimi al'umma musulmi inda Muslim bai faɗi wannan abun ba, ko tunowa ba za a yi ba. To amma saboda rashin adalci, wai in aka samu wani daga cikin Ahlus sunna ya gaskata wannan hadisin yana karantawa, sai a zo a ce to ai sai a taso mashi kawai a ci gaba da tsine mashi. Ko kuma munafukan Ahlus sunna da za su ce wannan hadisin da ya magana iyayen manzo Allah a daina karanta shi, a aje shi, saboda haka lalura sai in lalura ta shi Muslim da ya rubuta dan a karanta ya rubuta shi. Wai sai mutum ya yi abu a littahi sai ka ce ba za a karanta ba, shi wa asali ya rubuta don a karanta ne. Saboda haka a yawan al'ummar musulmi da ke akwai mu ɗauka a Najeriya, tun da Musulmi ɗin nan littahi ne, yau in wani ya zo kan wannan hadisin, gobe wani zai ɗauko hadisin daga farkon shi Muslim ɗin yana cikin karantawa ya ci karo da wannan hadisin. Yanzu yau ba tafsiri muke ba, muka karanta Inna Masabilu. To inda al'ummar Najeriya aikin su yin tafsiri za ta kama yau in na gama Inna Masabilu, gobe wani zai hau kanta, jibi kuma wani zai hau kanta. Saboda haka a ka'idar yawan al'ummar musulmi dole a samu a Facebook kowa wataran in wane bai zo kan wannan hadisin ba, wane ya zo kan shi. To ya za ku ce a makaranta shi? Musulmi ya rubuta wannan hadisi ne dan a riƙa karantawa. Da haka da za ku yi haƙuri mu zo mu yi biki na ƙone Bukhari da Muslim, wallahi kahin shekara 200 tarihin wannan magana ya ɓace saboda babu ita kan ƙasa. Saboda haka ina gayyata ku yi ƙoƙari ku sa rana, ku Ahlus sunna dama ku kuka yadda da shi, ku sa ranar biki na ƙone su. Da an ƙone, in dai da gaske ba ku son magana, to ba ku ƙara jinta. Na ji wani shi wai abin da ya fito yana cewa yaron nan da ya karanta wannan hadisi na iyayen manzo Allah bai sa ladabi ciki ba, saboda haka yayi magana babu ladabi, saboda haka wannan abun bai dace ba. Shin shi ya yi rashin ladabi ko Muslim da ya rubuta shi? Shi wanda baki ma ya faɗi, shi kuma Muslim rubutawa ya yi, ya rubuta shi a cikin littafi wa aka buga littafin wa ake kaiwa kasuwa ana saidawa. Ga marar ladabi Muslim. To ni ɗauka alhaki ke ban so. Saboda haka duk wanda ya yi laifi ka ɗauki laifin wani ka azama wani, a rubuta abu wai wani ya karanta kuma ka tsine. Ina fata an gane. Ni ina so in gane wai yaushe mutane za su waye tukunna. A rubuta abu a littafi, a riƙa sai da littafin nan a kasuwa, in ka taya ma sai an ce albarka, a ce sai ka ƙara kuɗi, a sawo shi a zo cikin masallaci ana.